A sai musifa ma in ta same ka akwai bukatan ka gode wa Allah. Musifa ma in ta same ka, ka ce alhamdulillah. Ai haƙurin da Allah ya baka, baka haukace ba, baka ɗimauce ba saboda wannan masifan, yadda wani ya ɗimauce, shi kansa abun godiya ne wa Ubangiji subhanahu wataala. Kuma idan Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka mai runguman ƙaddara. Shi yasa idan bala'i ya samu tsakanin mutum biyu, wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, sai kaga musulmin ya fi runguman ƙaddara, ya fi haƙuri. Abinda kafuri zai yi ihu na masifa, sai ga musulmi shi bai damu sosai ba, sai kaga da sauƙi. Yanzu ka je leborun, ka je yadda mata arnan nan suke ihu in suna haihuwa, ihu sosai ana ji daga waje. Amma musulmai, mata musulmai kuwa sai kaga baka jin kukansu, duk da akwai damuwa. To saboda musulmi akwai runguman kaddara, akwai runguman kaddara. Saboda haka duk abin da ya same ka, Allah ne ya tsora ma shi, zai yaye maka. Kuma bala'in idan yayi yawa, yayi yawa yawa, ka kama dariya kawai, ka kama dariya, domin wato ainihin warakan ne ta zo kawai. Wa kullu alhadithati wa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Dukkan wani bala'i in ya kai matuƙa, to akwai sauƙi a nan kusa yana zuwa. Amma fa kar ka bar Allah, ka riƙe Allah, kai tawakkali ga Allah, shi ya tsora maka, shi zai yaye maka.